السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونصلي على رسوله الكريم، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To wataƙila cikin abubuwan da masu gabatarwa ba su gabatar ba shine a makasudin zuwa na wannan gari na Lafiya. Abin da ke tafe da ni dama shine ƙaddamar da wani asusu wanda ba'adin yan uwa musulmi suka ƙaddamar a wa'yansu wurare daban-daban na tattara wa'yansu gudunmoyi don taimaka ma gudanar da harka islamiyya da kuɗaɗe da dukiyoyi don gudanar da wa'yansu harkoki waɗanda suke ba za a iya yi ba sai da wa'yannan kuɗaɗe da wa'yannan dukiyoyi ɗin. Na fakam da yawa yakan zama da yake da'awan addini da'awa ce wadda ake yi ta canza zuciyar mutum, kuma da in aka ga canji, in zuciyarsa ta canza, a ga sakamakon canjin a jikinsa. To wannan irin sauyi wanda asasinsa zuciya ne yakan zama ya bukatu ga waɗansu abubuwa kamar na koyarwa, wanda ya haɗa da koyarwa tarbiyyar mutum tun ma daga yarantansa har ya zuwa girmansa. Wani ɓangare ne na tarbiyyar wannan zuciya. Kuma ko ba komi akwai makarantu da dama waɗanda suke wannan harka ke gudanar da su, da kuma waɗansu ayyuka da dama, duk dai kayan hanyar isar da saƙo ne daban-daban, waɗanda kuma waɗannan ne sukan buƙaci dole sai dai da kayan aiki za a yi wa'annan ayyuka ɗin. Kuma akan komo ga al'umma ne wajen biɗan wannan kayan aiki. Wala Allah wannan maganan ya ta zo gobe insha Allah. To amma abin da makasudin da ya zo kenan. To kuma asalin wannan asusu dama dai mun fara ne a garin Gombe kamar shekaru 2 kenan ko 3 da suka wuce. A lokacin da aka yi na garin Gombe, sai aka sa Jos da Bauchi duka a wannan shiya ɗin da Gombe a shi matsayin shiya ɗaya, sai aka kamatar da wannan a Gombe. A wannan lokacin ba za mu ci mun raina irin rawan da ɓangaren wajen Jos suka taka ba, amma dai ba su taka rawan sosai sosai ba. Don haka ne muka ce to domin a ba su dama su taka rawa wanda ya cancanci a gani a yaba, to gara a fidda su daga wannan shiya na Gombe da Bauchi, a masu wata shiya ta daban. To shine asalin sai aka fara wannan shirye-shiryen ko da an jo in sassa daban-daban an kaddama da wayannan asusu. Wannan karan sai muka sake kewaya wannan wuri, muka ce to shiyan Jos da Lafiya, wato ta wata ibara muna iya cewa jihohin Plateau da Nasarawa da wa'yansu sassa ma na wa'yansu jihohi da suke makwabtaka da wa'yannan jihohi, don muna la'akari da yadda ya fi dace mana ne, ba wai bisa tsarin yadda aka tsara jihohi ba. To sai aka tsabi wannan gari na Lafiya ya zama a nan ne aka kaddamar da wannan asusu ɗin. To kuma kamar na ga ya riga ya zama kusan za mu ce sunna kenan, sunna ce kenan ta ƴan uwa, ta riga ta zama sunnan su. Duk lokacin da aka je gari za a kaddamar da wani la'alla ko taro ne irin wannan ko asusu ne, ko kuma za a rufe wani taro ne na mutamar, to sai mutanen garin ko ƴan uwan nan garin sai su amfani da wannan dama su ce to a zo kuma a yi magana da jama'an gari gaba ɗaya, duk mai bukatan sauraro. To har ya riga ya zama zaunan na abu ma dama na san duk lokacin da aka ce za mu je wani gari ko rufe taro ne, to na san sai an yi wannan, ya riga ya zama zaunan nan abu. Ko ba komi akan shirya tariya da shigowa gari, kuma yakan jawo hankalin mutane in suka ji cewa taron ma da za a yi ba kowa da kowa ake gayyata ba, musamman in rufe taro ne kamar yadda ake cewa seminar ɗinan ko conference, za su ji kamar to ai su kamar ma ba a zo garin ba ne.
Tunda su an zo garin amma an magana da wasu ne keɓantattu kawai. To shi yasa aka yakan sami an samu wannan ɗin. To na san lalle kam a cikin shekaru muna iya cewa ma kamar 27 da suka shige mun ɗan zazzagaya sassa daban-daban na wannan ƙasa da sunan abin nan tunatarwa. Kuma na san lalle kamar zan iya kiyayewa wannan kewaye-kewayen a lokacin muna ɗalibai ya biyo da ni nan wa'yansu garuruwa da suke wannan shiya. Alal misali, mu akwai lokacin da wani ɗan uwa ya gayyato mu a lokacin a tsohuwar jihar Plateau, muka zo musamman wannan shiyan wadda ke Nasarawa yanzu. Wannan kuma lalle 1978 ne, yau shekara 26 kenan cur, wanda a lokacin mun je wa'yansu garuruwa da suka haɗa da Wamba da Akwanga da Obi da nan Lafiya. To amma a lokacin lalle duk abin da muka yi mun yi a cikin makarantu ne, makarantun sakandare, ba mu yi a cikin gari ba, ko da ke an gayyaci mutane ɗaiɗaiku wanda suka je wannan taro ɗin haka. To kuma yakan kasu ga lokacin kuma dai kusan ma dai ma ina iya cewa ma da Ingilishi ma dai muka yi magana, ba da Hausa ba. Saboda haka na san wani abu ne wanda ya zama kamar shigin irin wannan a ce wa'azi ne da aka zo gari ake yi da mutanen gari. To ina iya cewa ni a wannan karo gare ni a Lafiya shine na farko. To amma na tabbatar da cewa wani Allah ba zai zama wannan kuma shine karo na farko da mutane suka fara jin wannan tunatarwa ba. Wala Allah kila sun ji daga bakunan mutane daban-daban ana faɗa, ko kuma sun saurari magana kila a irin a gidajen rediyo, ko kuma sun ji a kasusuwa, ko sun gani ma a ƙasar mai hoto, ko abin da ya kama da haka. To kuma na san sau da yawa dai mutane sukan ji, in dai ji na kunni ne, in ba ka kula kai da don ƙashin kanka, ka bincika don ƙashin kanka ne ka ji ma kanka ba. In dai zaka dogara da abin da wasu za su gaya maka ne, to kowa mai yiwa zai faɗa maka abin da shi ko ransa yake so ne, ko kuma yadda dai fahimtarsa take, ko kuma wani lokaci ma in ransa yake yadda ransa yake so ne, muna iya cewa ma ko yadda ransa baya so. Alal misali, idan shi ya ji abin da ake faɗa kuma ra'ayinsa ya saba da wannan, tana iya shi ya baka abin ta mahangar da shi yake gani, ba lalai yadda abin yadda yake ba. To amma sassauƙan al'amari ne wanda yake kuma duk al'umma na iya fahimta. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala wannan da ya halicce mu daga rashi, ya samu a matsayin mutane, wanda kuma mutum shine Allah ta'ala ya fifita birbishin abubuwa da dama da ya halitta. Bilhassan ma ana iya cewa ma birbishin duk halittar, har da mala'iku, domin shi ɗan adam Allah ta'ala ya masa daraja babba, ya sa shi da yana iya ɗaukan kamala irin ta mala'iku, wanda in ya ɗauki wannan kamala irin ta mala'iku to sai kuma ya fi mala'ika, domin har mala'ika ma sai ya zama yana masa hidima. Wannan haka Allah ta'ala ya shirya, domin su mala'iku suna bautan Allah ne, ba su saba masa, ba su saba ma abin da ya umarce su, suna yin abin da aka ce musu su yi ne kawai, ba su yin laifi. Saboda haka duk mala'iku gaba ɗayansu 100% ɗinsu tsarkakan bayi ne na Allah ta'ala, kuma su ruhi ne suke, ba su da gangan jiki. Saboda haka ba su cin abinci, ba su barci, ba su gajiya. In ibadan nan ita kawai suke, wanda aka ce sallah sallah zai ta yi, wanda aka ce sujada zai ta sujada ne, wanda aka ce tasbih zai ta tasbih ne, wanda aka ce ruku zai ta ruku ne, wanda aka ce sujada zai ta sujada ne, wanda aka ce tsafi zai ta tsafi, wanda aka ce hidiman mutane ne hidiman mutane ne, duk abin da aka wakilta shi yayi. Kai hatta mai hurin ƙaho wanda zai hura duk a ɗauki rayukan kowa da kowa, yana nan ya sa ƙahon a baki, yana nan kuma yanzu da zancen da muke tun fil azal, yana nan ƙahon nan na bakinsa, yana jin ran da ake masa hura ya hura, ba shi da wani abu in ban da hurin ƙahon. Kun ba zai gusa daga inda yake ba, ko ya bacci ko ya ci kasance cikin rafkana ko gafala, har yayin da za a ce masa hura sai hura kawai. Har kuma mala'ikun da suke sauran hidimomi, ɗaukar raba arzikin mutane ne, ɗaukar rayukansu ne, da sauransu da sauransu. Wannan mala'ika kenan.
To sai kuma a wani janibi Allah ta'ala ya halicci dabba, mutum ya halicci dabba mai jiki kamar irin su awakai da shanu da gasunan dai, waɗanda suke so kuma suna da jiki ne, kuma ainihin muhimmin abin da ya dame su shine kiwon abin da ya dame jikinsu. Kamar saniya, ba abin da ya dame ta illa ta ci abinci kawai. Haka akuya, babban abin da ya dame akuya shine kawai ta ci abinci. Zaka kuma in ta ci ta ƙoshi sai ta koma waje ɗaya ta tuƙa, abin da ya dame ta kenan. Ba ta da haram, ba ta da halal, ko garin waye ma tana iya ci, in dai tana jin yunwa ta ga gari, kai ko ba ta jin yunwa ma za ta iya lasa garin. Ba batun cewa wannan garin na gidanta ne ko ba na mai gidanta ba ne, ko na gidansu ne, ko kayan abinci, ko a gonan wani ne, kai ko an mishi danga, in dai za ta iya shiga, in ta karkada kunnin ta ya kuɗi, to lalle insha Allah sai ta koshi, kun ba dai abin da ya dame ta. Dabba kenan. To a tsakanin waɗannan bangarori biyu sai aka yi mutum, sai shi aka gwama mashi ɓangarorin nan biyu, aka yi mashi jiki irin na dabba, aka yi masa ruhi irin na mala'ika. Saboda haka jikinsa na dabba yana iya cutan ruhin ya koma ya zama tamkar dabba ɗin, amma kuma ruhinsa na mala'ika yana iya fin ƙarfin jikin ya koma ya zama mai tsarki kamar mala'ika. To in ya hankoro ya gyaru ya zama kamar mala'ika, to a wajen Allah ya fi mala'ika daraja, saboda Allah ta'ala zai ɗauke shi da babban daraja na cewa shi za a sa shi a mulki na dindindin, za a sa shi a aljanna, mala'iku su zama suna masa hidima, suna ba muna iya cewa suna bauta masa. Amma in ya lalace ya zama kamar akuya, to akuya kuma ta fi shi daraja. Shine faɗin Allah ta'ala: laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mun halicci mutum a bisa mafi kyawun daidaito, ya to musta wanda ya fi kowanne daraja, babban daraja, darajar da ya fi har mala'ika, amma kuma aka komar da shi wanda ya fi kowanne ƙasƙantacce ƙasƙanci. Idan ɗan adam ya lalace ya zama kamar akuya, to akuya ta fi shi daraja, domin an je kiyama shi mutum za a yi masa hisabi, za a ce masa in ya faɗi ya shiga wuta. Ita ko dabba, kamar yadda nake cewa, ita ba ta da haram, ba ta da halas, ba yadda za a yi a zo da ita a ce ya me yasa kika ci garin wanci, ta baza garin ta don ya sha rana, kika je kika ci, sosai kin biya, ko a yi mata bulala sam. Duk garin da ta ci ta ya ciwu, ba ta yi wani laifi ba, ko ba lura ba, ko da ma ta yi a nan duniya sai dai mai ita ya biya, amma ita ba ta yin laifi. Ko zagin dabba, an hana ka zagi dabba ma, ko kai mata mummunan addu'a, ko da ta yi maka laifi, saboda ita ba ta yin laifi. Ba a ma an hana ma a hore ta, sai dai idan ta yi laifi a ce to shi mai ita ya biya, amma ba a ce a kawo ta yi mata bulala ba. Saboda haka ita gobe kiyama sai a ce mata ta zama ƙasa, an gama, ba za ta je wuta ba, za ta je aljanna ba. Shi ko mutum wanda ya kangare, a rannan sai a ce ya shiga wuta. A rannan kafiri zai ce wai kullu kafir ya laitani kuntu turaba. Kafiri zai ce kai cona ina ma na zama ƙasa, wato kamar yadda makoman dabba ya kasance. Wannan mutum kenan. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah ta'ala da ya sa alhamdulillah mu musulmi ne, wanda yake kuma wanda Allah ta'ala ya yi shi mutum, inda ya yi shi mutum, alhamdulillah ya yi mishi babban daraja, amma darajar nan ba zai iya amfanin shi ba matukan shi ba musulmi ba ne. Domin ko in ya kasance ba musulmi ba ne, kun ji makoman kafir, wai qulul kafir ya laita ni kuntu turaba. Dabba kuma ta fi shi daraja. To ƙarin daraja da Allah ya mana shi ya sa wanda ba ƙarin daraja da Allah ta'ala ya mana shi ya sa mu musulmi ne. Wanda in an yi ka mutum an yi maka babban daraja, don an ga dama ana iya yin ka wata halitta daban kamar dabba ɗin nan, kamar ana iya yin ka a matsayin akuya, mai kai ya sayar da kai a kasuwa, Sarkin Fawa ya sharara maka wuka, shi kenan a gasha namanka a canye, halak malak, an gama. Sai ba a yi ka akuyan ba, ko a yi ka tsuntsu ka riƙa tashi sama, ko a yi ka kadangare ka riƙa bin garuka, ko a yi ka maciji mutane suna ce maka kutare, ko wani irin halitta. Duk Allah ta'ala yana da iko ya wannan, sai ya yi ka mutum. To lalle ya darajta ka, ya sa maka hankali da basira Ya kyau domin sifan mutum, mutum ya lura cewa da kyau ta halittar mutum, Allah ta'ala ya masa kyakkyawan halitta. Inda zai lura da sauran halittu gaba ɗaya, zai ga cewa lallai ba wanda ya kyan mutum. Don lallai ba na tsammanin mutum yana burin ya zama yana da kyau irin wata halitta a cikin halittun nan da yake gani. Anya kuwa ko mariri ko barewa sun yi kyan mutum wanda akan gaya musu kyau. Ballantana ma wanda Bahaushe kan ce kyan ɗan maciji, yakan sha ado duk ka ga riga kamar a jiki kamar a tamfa, amma kuma duk ana ƙida an gaishe ana kyamansa. Ni ma dai ban ga kyau da wani maciji ba, ni ban ga yana da wani ma kyau ba kaji, ko da an masa riga jikinsa kamar a tamfa. Dan adam dai baya jin haushin wata halitta, yake ganin ina ma irin wannan aka yi shi, saboda ahsani taqwim da Allah ya mishi shi yafi dacewa da shi. To amma wannan ahsani taqwim din, babban darajar da za a yi maka shine a ce a mutum din kai musulmi ne. To cikin ikon Allah ya sa wannan bisa baiwansa gare mu, ba kawai mu mutane ne ba, mu musulmi ne. To shi musulunci ba kamar halitta ne ba, an yi mu mutane ne bisa zaɓin Allah ya yi mu mutane, halitta ne wannan. Amma zama musulmi fa halitta ne shi ma? Sai mu ce a'a. Ina ta in za ɗan bayyana da ɗan ƙarin bayani, ina iya cewa zamanka mutum da kuma kasamtuwarka a wani jinsi na mutane ko kasamtuwarka a wata ƙabila, biyin Allah ne, halitta ne. Kasamtuwar an yi mu a wannan nahiya ne da irin wannan jiki, ya kasance mana da irin wannan jiki, har muke magana da irin wannan harshen da muke magana da shi, har ake iya ganin mu mun zama ƙabilu daban-daban, muna harsuna magana da harsuna daban-daban. Wannan ba zaɓin mu ba ne, yi ne na Allah, kuma haka Allah ya so ya mutane. Inda ya ga dama duk gaba ɗaya mu da yayi mu ƙabila ɗaya gaba ɗaya mu, kuma da ya so da duk sai mu magana ma da harshe ɗaya, da babu bambancin ƙabila a tsakaninmu, za mu kasance duk cikin mu iri ɗaya ne. Amma haka ba haka ya so ba. Allah ta'ala ya ce waje alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mun sa ku kun zama ƙabilu daban-daban da al'ummu daban-daban don ku san juna. Domin ko inda Allah ta'ala halittansa yayi mu duk cikin mu iri ɗaya ne, to da an sami rikici. Mu kaddara misali, in ka je zaka sai sabulu na wanka Lux misali, kuma mukaddara ana sai da Lux ɗin nan, nawa ake sai da Lux kwara ɗaya? Saboda an ci gaba. Eh, 30? To lallai an sami ci gaba. Shikenan, idan ka ce a baka dunkulen sabulu Lux na wanka, ga naira 30 ɗinka. In aka ɓara kwalinsa, akwai bambanci tsakanin wanda za a ɗauko maka da wannan da wannan, duk iri ɗaya ne. Ko kuma da za a yi mota kamar Peugeot 504, duk inda wuce duk irin ta ɗaya ne aƙalla inda aka sai dai yau da kullum ta sha wahala ta ɗan bambanta. To da za a ce mutane an yi su irin haka nan ne fa, duk gaba ɗayan su iri ɗaya ne, sun yi kama da juna, tsawon su ɗaya, faɗin su ɗaya, irin su ɗaya, bakin su ɗaya, komai iri ɗaya. Ai ko uwa ma sai ta sha wahala wajen gane waye ɗanta, da ku an sami rikici. To cikin hikimar Allah sai ya yi mutane, kowane mutum ya bambanta a halittarsa, wato kowane mutum shi ƙashin kansa daban yake da kowa a duniya. Kowa yana da zanen hannu iri daban da na wani, kowa yana da launi iri daban da na wani. Ko bar ganin ana yanzu ma ana ce mana baƙaƙe, in ka kasanta baƙaƙe guda 10, kowanne baƙinsa iri ɗaya irin daban ne, ba iri ɗaya ba ne, kowa launinsa daban ne, ha kuma kowa kotun harshensa daban ne. Yanzu aka yi da kaji in ka san mutum da kaji suka ce a wani ne yake magana, kuma kowa sai aka yi masa kotun muryansa daban, ya bambanta shi da sauran mutane, sai dai murya su kama amma ba su zama ɗaya. Ka san wannan ko Allah kawai ke iya wannan. Mutane miliyoyi a duniya, amma kuma duk kowanne da irinsa daban ne, wato kowane mutum daban yake da kowa. Wannan kenan. Sannan kuma akan yi gungun gungun mutane su zama al'ummu da ƙabilu, su kuma su bambanta, ko su kama da juna amma su bambanta da wa'ancan. Da kaga wannan misali zaka iya cewa wannan ai Bafulatani ne, wannan Kanuri ne, wancan Balarabe ne, wancan kuma kaza ne. A tsakankanin ma kenan mu za mu iya gama bambanci. Muka je kaman in ka je hajji Laraba suka ga kuma su ce dukkan cikan ku kawai mutum ɗaya ne, ɗaya ne, ba su gane bambanci tsakanin waye da waye. In aka ce Najeriya su shike na Najeriya, su ce Najeriya ne, ba su iya gane bambanci.
Da ƙyar ne za su iya gane bambanci akwai mutane tsakanin wannan wurin da wannan wurin, amma mu muna iya ganewa. Wai shine ma'anar lita'arafu, don kusan juna. Wato hikimar Allah sai yi mu daban da ƙabilu daban-daban, al'ummu daban-daban, don mu san juna. Wato wannan abin kirki ne zaman mu ƙabilu, ba abin tsiya ba. Ko ba lura ba? Kuma falala ce da ni'ima ta Allah ta'ala ya yi mu ƙabilu daban-daban. Ba don a yi rigima ba ne, ko ba lura ba? Don a gane da juna ne, a ce wannan kaza ne ya bambanta da wancan, wannan kaza ne ya bambanta da wancan. To wannan halitta kenan. Amma addini fa, addini ma shi Allah ne ya yi mu Kirista da Musulmi da Yahudu da Maguzawa da sauransu? A'a, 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 ba haka ba ne. Allah bai shirya za mu zama addinai ba. Allah yana da addini kwara ɗaya ne rak. Yayin nan yanzu mu bi addini ɗaya ne, amma in ka fanɗare ruwanka. Ba shi yayi addinai ba, addini ɗaya yayi. Yace ba tilas, la ikraha fi dini qad tabayyana rushd min al-ghay. Ba tilas ga addini, da ƙarya da gaskiya ga suna a sarari, zaɓi ɗaya. In kai ne dan ƙashin kanka za ka yarda, ba wai don babanka musulmi ne ba, kakanka musulmi ne ba, a'a, dole sai ka yarda a zuciyanka, ka yarda Allah ɗaya ne, ka yarda ya aiko da Muhammadu manzonsa, ka yi abu daidai gwargwadon abin da kake iya na wannan addini. Ba gado ba ne addini, ba jini ba ne. Da gado ne da jini, da ɗan Annabi Nuhu bai nutse a ruwa wasu suka tsira a jirgin ruwan ubansa ba. Jirgin ruwan na ubansa ne, wasu sun shiga sun tsira, amma ɗan ya halaka. Saboda mene? Bai imani da ubansa ba, da abin da ubansa Allah ya aiko ubansa da shi. A nan kaga addini ba halitta ba ne, imani ne da aiki. Inda ya bambanta kenan. Nikan ji sau da yawa mutane sukan cewa ai suna cewa wai Allah ya yi mu addinai daban-daban, ƙabilu daban-daban. Ce a'a, ba haka ba ne. Gyara magana da kyau. Allah ya yi mu ƙabilu daban-daban, amma bai yi mu addinai daban-daban ba. Mu ne muka zama addinai daban-daban don ƙashin kanmu. Wasu suka zaɓi gaskiya suka bi, wasu suka kangare suka ƙibi. Wannan ruwansu ne, ba laifin Allah ba ne. Amma yin mu ƙabiloli ba laifi ba ne, ganin daman Allah ne. Kuma dai da Allah ya ka kawai kai hamdala haka nan, ka gode wa Allah. A wani gari aka yi ka, alhamdulillah, kai dan gari kaza ne, shikenan, ba wani damuwa. Ba bambanci tsakanin ɗan nan da ɗan can ko wannan kabila ɗan, amma akwai na addini. Addini kam imani ne da aiki. A nan kai kake zaɓa ma kanka, kai furuci, ka aikata. In addinin musulunci ana sanin shi a ɗabaka uku ne. Ɗabakan farko itiƙadi a zuciya, ɗabaka na biyu furuci da baki, ɗabaka na uku aiki da gaba. A waɗannan matakai uku ake yin addini. Ba ka yin addini ba ka ƙulla imani a zuciyarka ba, kuma kan imani ba kai furuci da baki ba. To imani ko da a zuciya da furuci a baki baya tsina na komai in baka aikata da gaba ba. To a nan ake samun bambanci tsakanin wannan da wannan. Wannan ya zama mutumin kirki, ya kiyaye da abin da yake daidai, ya yi daidai gwargwado, ya kiyaye da abin da yake ba kyau, ya bari. Mutum shi ke yin hoɓɓasa a ƙashin kansa ya daina aikata zunubi, ya daina shi kan haƙƙin wani. Ba wanda aka halicce shi ɓarawo. In ka ga ɓarawo, shi ne ya ga daman ya zama ɓarawo. Kar ka ce kuma wannan kuma haka Allah ya shiga shi nan ɓarawo ne, ina, Allah bai yi ɓarawo. Ko kuma ka ce wannan kuma haka Allah ya shiga gan shi mugu, a'a, Allah bai yi mugu ba, shi ne ya zama mugu yake mugunta. Mutum ne da kansa zai hoɓɓasa ya daina aikata mummunan aiki, ya kuma yi kyakkyawa, sai ya sami yabo. Wannan ko a wannan har da annabawa, domin annabawa duk da ma'asumai ne su, za mu ga Allah ta'ala yana yabon su. Yana cewa inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi shakiran li an'umi muniba lam yakun minal mushrikin, da sauransu. Ana ta yabon Annabi Ibrahim. Innahu kana haliman awahu munib. Yabo ne duk Annabi Ibrahim ya sha yabo da yawan gaske, Allah ta'ala yana ta yabon shi. Wadda hada Allahu Ibrahim khalila, da sauransu da sauransu. Za mu ga kuma dangane da Annabi Ayyub, Allah ta'ala ya ce inna wajadnahu sabir ni'mal abd innahu awwab. Dangane da Ismail, innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Ga sunan, ga sunan. Wato za mu ga cewa ana yaban annabi akan aikin kirki, wanda yake nufin kenan annabin yayi hoɓɓasa ne yayi aikin kirki. Ɗauki misali annabi Ayyub da Allah ta'ala ya jarrabce shi da rashin lafiya a jikinsa. Bayan Allah ta'ala ya gwada shi da dukiya da lafiya, ya kasance yana da lafiyan jiki, yana kuma da dukiya, yana da 'ya'ya. Sai aka ce sai shedan yana cewa aho, don an ce shi annabi Ayyubu mai yawan ibada ne, ko da lokaci sallah da addu'a. Sai shine Iblis ya ce aho, ba ya dole ya sallah mana, ya azumi, ya ta ibada, ba don ya ga ka bashi lafiyan jiki, ka bashi arziki ba, ba don ya ga kai, don gashi da dukiya. Wannan akwai mai dukiya kamar sa ne, yana da garke garke na raƙuma, yana da na shanu, yana da awaki, yana da na tumaki, yana da gidaje, yana da kantuna, duk gashi nan. To me da mai manta? Ai shi yasa yake bauta maka, in ji shedan. Sai Allah ta ce a bawa na ne na gari, ko da ba dukiyan zai bauta mu. Yace to sallan ana kan dukiyan, sai ya ce kana iya abin da kaga dama. Aka ce sai aka jarabci annabi Ayyub akan dukiyansa, duk dukiyan ya rasa gaba ɗaya, ya zama ya baya da dukiyan kuma shanun ne mai duk komai da komai da duk dukiyar da kasan ya mallaka duk kuma suka ƙare. Sai Iblis ya ce ai gashi ya ga yana ta ibada. Sai ce to ba dole ibada ma ba, ai ya ga yana da ƴaƴa ne, sallan akan ƴaƴansa. Ya ce duk abin da kaga dama kana iya. Aka ce babban ɗansa ya kira ƙanninsa za a yi biki a gidansa, sai ginin gidan bene ya rubda kansu, duk suka mutu gaba ɗaya. An ce kuma yana da 'ya'ya wajen 18 ne, gaba ɗaya suka mutu. Aka kawo masa annabi Ayyuba labari, aka ce bisa ɗabi'ansa da lokacin da aka kawo mashi labarin hasaran dukiyar nan, godiya yake da Allah, ya ce ga Allah, ya ce Allah ya bani ya karɓa, sai ci gaba da sallarsa. Da aka ce masa ai yanzu 'ya'yanka gaba ɗaya tun daga babban har ɗan autar da matansu da 'ya'yansu ma duk gini ya ruɓar su, duk sun halaka. Ya ce to Allah ya bani kuma ya karɓa, ya ci gaba da sallarsa. Sai shi ya ce a don ya ga yana da lafiyan jiki ne, sallada ne akan jikinsa, ya ce kana iya abin da ka ga dama. Ce shi dan ko wani huri yayi a jikinsa, duk jikinsa ya shiga ciwo. Sai dai shekara 18 yana ciwo. Duk abokanansa masu samun ɗan abin lasawa duk suka gudu, suka rabu da shi, sai matarsa ita ta daure tare da shi. To har sai a wani ruwa, sai lokacin da al'amari ya kai ma ya taɓa mutuncinsa, domin talauci ɗin ta kai ma har an ce matarsa a wani ruwa ko tana sai da gashin kanta ne ta siyo abinci. To sannan sai ce ya rabe, na daure abin da ya shafi dukiya na, na daure abin da ya shafi ƴaƴana, na daure lafiyan jiki, amma bani da dauriya ga abin da ya shafi mutunci na. In abin har zai zama za a taɓa mutunci na, ina roƙo ya raba a ɗauke mana wannan musiba. Sai Allah ya yi mashi musiba, ya ba shi lafiyan jiki, ya maido masa da ƴaƴansa da dukiyansa da kwatankwacinsa tare da shi, ya nunka masa ma. Yake cewa ina wajadnahu Sabira ni'mal abd innahu awwab. Ina baku misalin wannan ne ku ga annabin Allah ne, amma Allah ya yabe shi. Kun ga yayi dauriya ne. Inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai dauriya. To wa'annan annabawa ma'asumai, na'am, ba su yin laifi, ba su saba wa Allah, amma ba su saba ma Allah ne saboda sun fi ƙarfin su saba din, saboda su bayan Allah ne na gargaru, zukatansu na tare da abin da Allah ya ce su yi ne, kun ba su sha'awar su saba masa. Sauran bayi ko da ba yake ba ma'asumai ba, su ma suna iya hoɓɓasa ko da ba su kai annabawa ba, su bar laifi su abin kirki. Shi yasa mutumin kirki in yi abin kirki yana samun yabo. Wannan kuma ko bisa hankali da al'ada an saba akan yabi mutanen kirki. Na'am, akan sami hasada na mutum ya ga abin kirki ya ji haushi, wajen mai abin kirki ya ji haushi, yana saka kaza, irin wanda Iblis ya ma annabi Ayyub. Akan sami dan adam da irin wannan hasada din, amma bai baya rasa sanin a zuciyarsa wannan mutumin mutumin kirki ne. Kuma tarihi, tsawon tarihi kullum yana tuna mutanen kirki da yabo, ko da sun wuce, ko da shekaru, shekara da shekaru ne, sai ga ana tunawa da mutumin kirki kuma ana yabansa. Kuma duk tsawon shekaru akan tuna da mutanen da suka yi mummunan abu kuma a zarge su. Kullum aka ambaci Fir'auna sai ka ga ka mutane sun ambace kawai wannan azzalimi kawai yana tsayanka mutane, yana kaza yana kaza, ba wanda yake ban Fir'auna ce kai Fir'auna mutumin kirki.
Amma ya yanka jarirai, kai wannan akwai mutumin kirki, ba wanda ke tana kan kowa yana ganin abin da ya ba daidai ba ne. Kaga duk tsawon tarihi ana zargin Fir'auna da masu aiki irin nasa, duk tsawon tarihi kuma ana yaban annabawa da masu aiki irin nasu. To kun ga in haka nan ne, ashe addini ya bambanta da kabila, domin wannan yin Allah ne, wannan ko na'am Allah ta'ala ne ya yi ka, amma ya baka zaɓi, kai ne zaka zaɓa ka yi, don baka da wani abin yabo don an yi ka balarabe, domin ba kai kan kanka ba, kuma baka da wani abin yabo domin an yi ka a wata kabila don ba kai kanka ba, amma ana yaba maka in ka abin kirki a addini, ko ba gane ba. Saboda ka addini shi ya bambanta da ɗabi'a da halitta, shi ba ɗabi'a da halitta ba ne, shi imani ne da aiki. To nan ne nake ganin kamar mutane suke kuskure, suna ganin kamar shi ma addini tamkar ƙabila yake, suna ganin kamar dama haka Allah ya shirya. Har kai dama mutanen da suke abubuwan da ba na kirki ba an ɗauka kamar su ma dai haka dai dama Allah ya yi. In ko haka nan ne to zai zama wato kenan gobe kiyama ba wanda za a zarga kenan. Ka san ba za a zarge ka kan laifin da baka aikata ba ko? Yanzu gobe kiyama kuna tsammanin za a zo da mutane a ce akai kamar masu bakin fata a ce akai fatun ku baƙaƙe kirin kirin, a ce to a yi muku bulala saboda fatun ku bai yi haske irin na bature ba. Ina tambaya ne, za a yi haka nan? Ba za a yi haka nan ba, saboda ba laifi ne a zama bakin mutum ba, kuma ba mu muka yi kanmu baƙaƙe ba. Saboda haka laifi ne ma ka nuna mutum bambanci akan launin fatan, kamar yadda su masu hasken fata suke ganin kamar sun fi baki daraja, ba su fi shi da komai ba, duk halittar Allah ne. Da za a sami wani sarki, alal misali, bari mu ce sarki yanzu ba yayin iko ba shi hannun sarki, bari mu ce a sami shugaban wata ƙasa, don a fi gane wannan, a ce an samu shugaban wata ƙasa ko gwamnan wata jiha, an kawo mashi kukan cewa ai akwai marasa lafiya da yawa asibiti, hatta kai ma asibitoci sun cicika ba gadaje. Sai ce to ya yi doka ya zartar kuma duk marasa lafiya da suke kwance asibitoci ya ba su kwana 7 duk su warke, in ba su warke ba ko za a ɗaure su a kurkuku. Me za a ce ma wannan shugaba? Za a ce azzalumi ne ko ba lura ba, ballantana ma a ce ya ce duk guragu duk su mimmiƙe, duk makafi su bubuɗe idanu, duk kutare su fito da yatsunsu, in ba ka ba za a shiga masu azaba. Sai a ce wannan ai zalunci ne. Saboda haka Allah ta'ala ba zai maka uquba akan abin da baka da zaɓi akan shi ba, kamar yadda ba zai baka lada ma kan abin da shi ma baka da zaɓi ba. Abin da baka da zaɓi ba abin kirki ba ne wanda kai kai, ba kuma abin tsiya ne wanda yake ka kuma zaka fasa ba. Abin da duka ga baka da zaɓi, zaɓin yana na Allah ne, to ba laifi ne ba, ba ma abin yabo ba ne. In ma Allah ta'ala ba ya laifi, balantana mu ce in laifi ne ma shi yayi, to ba ma ya laifi din, bil hasal ma abin yabo din ne tunda Allah yayi. Saboda haka kazantuwa muna da launin fata daban-daban, ko muna da harsuna daban-daban, ko mun zama kabilu daban-daban, wannan yin Allah ne ba yin mutane ba. Saboda haka ba abin yabo ne ko abin zargi ba ko abin akushe ba ta kowane hali. Amma addini ba haka ba ne. Shi addini mutum shine da kansa yake ƙoƙari yayi, ba kawai yana ganin yayi ba ne, ba kawai ko jikinsa yake masa ba. Ku bani ku mini misali da muƙaddara yanzu lokacin sallah yayi, kana jin jikinka ne zai tashi kawai ya riƙa motsi, ya tafi da kai saka ya alwale ka, sannan ya tafi da kai da ya maka kabbara har ma ya riƙa maka ruku'u da sujada. Jikinka yake yi ko kai kake yi? Kai ne kake zaɓa don ƙashin kanka kai. In aka kira sallah ka ƙi ka tashi kai sallah, jikinka ba zai tashi da ƙarfin tsaye je maka sallah ba. Saboda kaga ashe a zuciyanka kake da iko wanda za ka iya sarrafa gangan jikinka da shi. Don haka ne kake zama abin yabo in ka abin kirki, kuma kake zama abin zargi in ka abin tsiya. To dole ina ƙoƙari ne maku bayani don a fahimci cewa wannan da'awa tamu wanda yake mai yiwa mutum yakan ji labari ko labarin ya daidai ko ba ya daidai ba.
Abinda muke cewa shine cikin ni'imar Allah ta'ala mun sami kanmu a wata nahiya ta duniya, kuma mun sami kanmu alhamdulillah muna musulmi, amma muna ganin da yawa daga cikin abin da addinin nan yake yi ba a yi, abin da yake bari ba a bari, kuma bil hasil ma ba addinin ne ke iko da rayuwarmu ba. Mutane ne suka sallaba kawo kanmu, suka ɗora mana abin da Allah ta'ala bai ɗora mana ba. Muna iya cewa a nan wannan nahiya ta mu tarihi ya taɓa nuna wani abu mai kama da haka nan. An waye gari shekara 200 da suka wuce ga al'umma tana musulunci, tana musulma kai zan ce, amma ga shi ba addinin ta ke iko da ita ba, al'adu ne na mutane wanda shi ake dankarawa akan al'umma. Wannan kuma shine abin da Shehu Usman Dan Fodiyo Allah ya rahamshe shi ya tashi ya wa'azi akai, cewa a wannan lokaci na'am al'umma suna musulmi, amma kuma in aka duba rayuwarsu za a ga mafi yawan abubuwan da ke rayuwan al'adunsu ne. Waɗansu kuma abin takaici ma al'adun nan an ce su ne addini, kuma ko shi addinin kansa an ƙirƙiro waɗansu abubuwa wanda ba su da asali a cikin addinin, an jingina shi a cikin addinin, an ce shi ne ma addini. Saboda kamar na iya cewa abubuwa biyu Shehu ya faɗa da su. Na ɗaya, abubuwan da aka jingina ma addini aka ce addini ne, alhali ba addinin ba ne, su ne bid'o'i. Na biyu, iko da ake dankara ma mutane wa sarakan al'adu a wancan lokaci, wanda suke dankara masu abubuwan da Allah bai ɗora musu ba, kamar haraji da jangali da kuɗin ƙasa, ba ruwansu da zakka ko sadaka ko abin da ya kama da haka nan na ibada, amma suna karɓan kuɗin ƙasa. Ya tashi akan cewa lallai dole ne a yi aiki da shari'a a wajen tafi da mulki. To ba za mu iya cewa shi Shehu shi ne ya faɗa da sarakai ba, sarakai suka faɗa da shi, don su suka ga cewa da a wanda yake yi tana barazana ga mulkinsu. Domin idan aka saurare shi aka ji abin da yake cewa, to shi abin da yake cewa a koma a bi ƙa'idodin addini ne. To in ko za a bi ƙa'idodin addini, sarakan da ke iko wanda suka ɗora ikonsu akan al'adu za su ga cewa to za su yi hasarar mulkinsu, domin suna ba mutane tsoro da mutuwa akan cewa an ba a bi su ba za su yanka mutum, suna ba shi tsoro da talauta shi, in bai bi doka ba za su ƙwace dukiyarsa, suna kuma takura shi da ɗora masa kuɗaɗe na ƙasa, in yayi noma ya biya kuɗi, in yayi farauta ya biya, in yayi su na kifi a ruwa ya biya, kai ma shi kan kansa ma inda yake zaune ma an ce ƙasar ma ta sarki ce ya biya kuɗin ƙasa, ladan zaman shi a ƙasar sarki. Shi wace a ƙasa ta Allah ce, abinda za a iya karɓa a wajenka shine zakka da Allah ta'ala ya ɗora maka, amma ƙasa ta Allah ce, ba wani wanda ke da iko ya ce ka biya shi kuɗin ƙasa. Allahumma sai dai in dama haya kake a ƙasansa ka biya shi haya, wannan kuwa kamar kai noma a gonansa ka biya shi kalla, ba mu ce ba a yin wannan ba. Amma wani ya karɓi kuɗi a hannunka a matsayin cewa shi ƙasan kayansa ne, kai kuma bawansa ne, kana zaune a ƙasansa dole ka biya, ba a san wannan ba. To su kuma suka ga cewa to in za a saurari Shehu to su za su rasa mulkin, mulkin ma ƙarshe ma zai koma wajen Shehu ɗin, saboda in aka bi ƙa'idan addini su ba za su zama shugabanni a addinin ba. Saboda haka suka yi faɗa da shi. A yunƙurinsu na kawar da shi da mabiyansa, Allah ta'ala ya bashi shi da mabiyansa nasara, suka maye gurbin waɗannan sarakuna da almajiran Shehu ɗin, waɗanda suke su kuma yanzu suka tabbatar da iko akan tsari irin na shari'a musulunci. Wannan kuma ya gudana har tsawon shekara kamar 100, sannan baturen Ingila ya zo. To idan muka ce Shehu Ɗan Fodiyo Allah ya rahamshe shi, ya saka masa kan jihadin da ya yi, mai za mu ce ma baturen Ingila? Ban san ko shi ma za a gode masa ne ya zo da abin kirki ba. Akwai wasu mutanen da suke ganin cewa bature ya zo da abin kirki, suna ganin cewa wai ya zo da adalci, amma ya zo da kafirci. Akwai zaluncin da ya wuce kafirci? Inna shirka la zulmun azim.
Wa ya fi zalunci daga wanda ya kira ma Allah ƙarya ko ya ce yana iya saukar da abin da Allah ya saukar, ko kuma wanda ma ya ƙaɓaro irin wanda Fir'auna ya yi, ya ce shi ne ma babban Ubangiji. Shi Fir'auna abin da ya ce ma jama'ansa, ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, shi ne babban Ubangijinku, kuma ma ban san kuna da Ubangiji ba in ban da shi, in ji a cewansa. To irin wannan zalunci na Fir'auna shi za mu iya cewa shine zaluncin da Bature ya zo da shi, saboda shi bai san akwai Allah wanda ya halicci sama da ƙasa ya saukar da dokoki a gaba. Ya ɗauka ɗan adam shi ke da cikakken iko ya sarrafa kansa yadda ransa ya ga dama, ba ya tuntuɓan wata doka. Shi kuma ya zo shimfiɗa mulkinsa ya kawar da wancan nizami na shari'a na addinin musulunci. Yau kuma yau shekara 100 shi ma yana mulki. Na ji an ce kwanakin baya wasu sun yi biki, wai suna bikin shekara 100 wai da kafa daular Shehu Usman, wai shekara 200 in ji su. Sai mu ce a tarihi na'am, da nasarar daular Shehu Usmanu shekara 200 kenan, haka ne. Amma ba wani makaho da zai ce mana yanzu bai gane cewa ba daular Usmaniya muke ba. Makahon basira nake nufi. Wane ne zaka ce masa yanzu yanzu zancen da muke ana nizamin Dan Fodiyo ne shi haka ne? In ko haka nan ne, ce da shi wawa. Shehu Usman ya tabbatar da daula ɗore akan addini ta shekara 100. Bature ya zo ya kawar, ya kafa daula ɗore akan abin da yake ba addini ba, yau shi kuma shekara 100. Nizamin Bature ne ya haifar da Nigeria. Shi ya samar da kan iyaka. Dama sun zo, turawan Turai sun zo nan ƙasashenmu na Afirka da sauran ƙasashen duniya sun yi ribibi, wani abin da suka kira scramble for Africa, ribibin Afirka, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, Faransa su kama nan, Jamusa su kama nan, Ingilishi su kama nan, Burtukalawa su kama nan, Ispaniya su kama can. Haka nan suka suna ta kowane yana ƙoƙarin ya ɗibi area, wani area ya ce nan yana ƙarƙashin ikonsa ne, shi ke da ikon ya ɗibi arzikin da ke wurin, ya kuma sayar da kayansa da ya yi a ƙasansa a wannan wuri. Da suka ga abin ya zame musu rikici tsakaninsu, suna ta yarjejeniya da sarakuna, wannan in ya je sai wannan ya riga wannan, wannan yanin, sai suka ce to su haɗu su yi taro su raba ƙasa. Shine abin da suka yi wani taro a wanda ake cewa Berlin Conference a wani birnin Berlin a cikin Jamus. Aka yi abin da ake kira Partition of Africa, aka tsaga Afirka din, aka ce wannan area Faransa ne, wannan area Ingilishi ne, wannan area Jamus ne, wannan area Ispaniya ne, wannan area Portugal ne, wannan area kaza ne. Aka raba, aka ba irin su Congo da su Burundi da su Rwanda, aka ce Portugal ne, wanda sarkin Belgium, kai Belgium zan ce ba Belgica ake ce musu. To Belgica sai da ainihin sarkin Belgica sai da ya rage adadin mutanen Congo cikin shekara 10 daga miliyan 20 zuwa miliyan 10, saboda tsaban bautar da mutane suna mutuwa. Don shi an bautar da mutane ne bautan tsiya, ana kwashe arzikin ana kaiwa ƙasan Belgium yawan mutane. Tun da a wancan lokacin aka rage yawan adadin mutane cikin shekara 10, aka rage, aka kashe miliyan 10 da bauta. Wanda duka duka a Najeriya nan ba mu kai wannan adadin ba. Ko a ƙidayen Bature 1952 ya gane Najeriya tana da mutum miliyan 22 a 1952, yau shekara kamar 52 da suka wuce kenan. To a lokacin Congo ta fi nan yawan mutane, wanda shi sarkin Belgium ya halaka su da bauta. Suka gama raba ƙasa, kuma ya nuna kawai da suka kira ƙasashen nan ya nuna sun zo ne ba don ƙasashen ba, domin arzikin ƙasan ne. Don a gaban teku abin da suke ɗiba sunan ƙasan kenan. Nan da ake ƙasan da ake cewa Nigeria, da sunanta da zai ci gaba sunanta Slave Coast, don sunanta na farko kenan. Don a Lagos sai ke ɗiban bayi, sai ce gabar ɗiban bayi. A inda ake ce magana yanzu Gold Coast ne, ko lokacin da aka ba su yanci 1957 a matsayin Gold Coast aka ba su yanci. Daga baya suka canza sunan su zuwa Ghana, sunan wata tsohuwar daula da aka taɓa yi tun kafin daular Mali, a inda daidai inda Morocco da Algeria suke a yau.
Da ma wani ɓangare na Senegal da Mali. A nan aka yi daular Ghana tsohuwa. Sai suka ɗauko wannan tsohon sunan wannan daula suka samu kansu. Amma shi Bature ya samu suna Gold Coast ne, gaɓar zinariya, don yana ɗiban zinariya. Kuma ga ƙasar da ake ce ma Ivory Coast, har yanzu Ivory Coast suke ce mata, har yanzu sunanta kenan Ivory Coast da Ingilishi ko Cote d'Ivoire da Faransanci. Da Larabci ma suna kiran shi haka nan, Sahilul Aj. Na taɓa faɗan wannan, na ga wani yaro ta wuce mai Sahibul Arj, na ce ni ba ka nake ba. Sahil shine gaba, Aj kuma shine hauren giwa, saboda ana ɗiban hauren giwa ne a nan, sai aka ce gaɓar hauren giwa, nan inda ake ɗiban zinariya, gaɓar zinariya. To nan ƙasar mu ana ɗiban bayi ne, gaɓar bayi. Daga baya ne aka canza ma Lagos suna daga Slave Coast zuwa Lagos, harshen mutanen Portugal ne, wanda yake nufin ruwan da ya shiga cikin kankanin ƙasa haka, lagoon. Daga Lagos kuma sai ya colony din Lagos, ya kuma abin da ya kira Southern Protectorate da Northern Protectorate. Daga baya wani abin da yake ma amalgamation 1914, aka haɗa kudu da arewa. Bayan ya haɗa Lagos da kudu, sannan kuma ya haɗa kudu da arewa, ya ce masunan wurin Nigeria, daga kogin da ya zo ya bincika ya sa suna Niger. Shi ma kansa kogin ya sa masa suna ne na walakanci, don Niger yana nufin baƙin mutum kenan, baƙin kuma irin na walakanci, nigger kenan da harshen mutanen America. Eh mana, da America suna cewa nigger, kalmar walakanci ne, suna kiran baƙin mutum hakan. Shi kuma baturen Faransa sai ce Niger, shi kuma na Ingilishi ce Niger. To daga nan ne wa aka samu Nigeria. To shi kenan, shi ne sunanmu. Bature ya haifar da Nigeria akan wani asasi? Allah ne ya aiko Bature ya saukar masa da littafi? A'a, daula ce ta maguzanci irin ta al'adan da Shehu ya kawar, amma al'adan Bature. Sai muka waye gari yanzu sunan mu wai Nigeria, wai mu nan, wai sunan mu wai Nigeriawa. Wai kuma abin da ake so wai mu zauna lafiya. Ƙabilunmu daban-daban da addinanmu daban-daban, duk mu zauna lafiya. To mu ƙaddara in zama lafiya yana nufin a bar addinin Allah ne. Mu ƙaddara an yi haka nan an zauna shiru. Gama ba zama lafiya ba ne, ni shiru ne da aka zauna. A zauna shiru a daina bin addini. To sai a mutu. Domin ina na farko wanda Bature ya zo ya samu, yanzu kai yi kuwa kace waye ga zuwan Bature, za ka sami tsofaffi kaɗan da suka ga zuwan. Ana ma samu ko yanzu shekara 100 ina. Akwai wahala wallahi, akwai wani tsoho da ya taɓa zuwa gaishe ni 'yan shekaru kamar 3 da suka wuce. Ya ce yau ya ce min shekarunsa shi a lokacin ya ce min 103 ne. Sai ce a shekara a lokacin Bature ya zo kana da shekara kamar 3 kenan. Sai ce eh haka ne. Ce to ka san zuwan Bature ne? Sai ce a shi bai sani. In ce ka san yaran da ba gane abubuwan suke ba. Shi dai amma mahaifiyarsa ta gaya masa lallai lokacin da aka yi shekaran da aka haife shi ma dai shekaran da abin nan Turawa su riga sun zo lokacin yana jariri, amma bai sani ba. To shi ma yana jariri kenan, ba ya ce ya sani ba ne. Wanda suka sani yanzu kusan babu su, wanda suka san zuwan Bature. Yanzu a samu mutum wanda ya haura shekara 100 kuma ya kiyaye duk abin da ya faru shekara 100 da suka wuce, sai nadiran. Kun ga su sun riga sun wuce. To nan kuma nan gaban abin a ƙara shekara 100 ne. Yanzu ba ana shi Bature ya tabbatar da mulkinsa 1903 ne, a lokacin da ya ci Sokoto kenan, 15 ga watan March 1903. Kuma sha ko nawa ne, ko 29 ne ga watan Julai 1904 shi ya kashe Attahiru Aburami. Kuma ya dai sallaɗuwan mulkinsa dai bikin da ya yi na cewa ya tabbatar da cewa ya kafa mulki 1904 ne a watan April 1 ga wata ya wannan bikin a Lokoja. Wanda kuma Bature gaskiya bai ɓoye ma kowa cewa ya kawar da addinin musulunci ba. An ce an tara duk sarakunan da aka ciccire ɗin nan, an tara su a Lokoja, wanda ya kakkama ya kai su ya tara su, kuma ya yi jawabi sosai. Bature ba a ɓoye ba, aka tara su ranar 1 ga watan April 1904, yau shekara 100 kenan da 'yan watanni.
Ya ce musu da can tutan Ɗan Fodiyo ke iko, yanzu bari ku gani. Aka ɗaga tuta ɗin Ingila mai cross, aka ɗauko wani, aka ce to yanzu kun ga tutan da aka koma mu. Aka ce musu da can, aka zo da Alƙur'ani, aka ce da can wannan Alƙur'anin naku shi ke iko da ku, amma yanzu bari ku ga abin da za a yi mishi. Aka aje, aka kira wani bature tsinanne ya wage al'auransa ya ma Alƙur'ani fitsari. Wannan an yi ne ba tatsuniya ba. Suka ce to daga yau Alƙur'anin ku ya daina iko, a gaban sarakan da ya ciccire. Kun ga bature bai man ɓoye ɓoye ba. Kuma wannan bikin an ce sai da aka, kafin ai wannan biki, sai da aka aiko da reinforcement daga Ingila na sojoji kimanin 25,000, ko da waɗansu za su yi bore su tawaye, duk a kawar da su. Haka shi bature ya faɗa ƙarara cewa shi ya kawar da addinin musulunci ne, ya kafa wani mulki, ya kafa mulkinsa. Kuma ko jawabin da Lugard ya yi a 15 ga watan March 1903 a Sokoto, ya ambaci wani abu mai kama da haka ne. Ya ce da can Fulani, kamar yadda ya ce, Fulani sun mallaki ƙasar nan, saboda haka suna da haƙƙin, sun ci ƙasar nan kai da yaƙi, saboda haka suna da haƙƙin mallakan ƙasa. Amma yanzu mu Ingilishi mun ci ku da yaƙi, saboda haka mu muke da haƙƙin mallakan ku. Bayan da ya gama jawabin ya ce ku kawo wanda za a naɗa sarki. Suka ba ce to ga wannan, aka ya naɗa shi. Saboda bature bai mana babaro ba, ba rufa rufa aka yi mana ba, ƙarara ne ya kawar da addinin musulunci ya kawo wani abu daban, wani kuma shi ke iko da ƙasa. Amma yanzu abin da ake mana shine duk mu haɗu da duk masu addinan nan mun shiru. To mun ƙi. Za mu kawar da abin da bature ya kafa, za mu koma musuluncinmu, za mu komo da addininmu. Wannan ko kafirai sun ƙi. In zama lafiya shine aji addini, a wargaza Najeriya ɗin, Najeriya mato. Ina amfanin zama lafiya ka mutu ka shiga wuta? Kuna tsammanin Allah ta'ala ba zai tambaye mu ba ne? Ranar za a kira kowace mutane, kowace al'umma da jagoransu. Akwai wanda suka fassara yawma nunadi ko yunada kullu ummatin bi imamihim. Wasu ka ce imam littafi ake nufi. To alhamdulillah, mu kaddara haka ne ma imam shine littafi. To idan za a kira al'ummu da littafin su, idan aka ce ina Nigeriawa, na tambaya me littafin mu? Ka ce min Alqur'ani ma. Idan ka ce min Alqur'ani ne, aka ce ku ne 'yan Najeriya, eh, littafin ku Alqur'ani, aka ce eh, to me za ka ce? Alqur'anin kuka bi? Ka san ko ya zama hujja akan mu kenan, wa iyazu billah. To ballantana akwai wata fasara da take cewa ranar za a kira kowace al'umma da imamihim, an ce shugabansu. Yanzu inda za a je ranar kiyama a ce ina Najeriyawa, sai a taso, to ƙarƙashin jagorancin wa? Sai shugaban Najeriya ya taso kenan da katon cikinsa. To kuna tsammanin aka ce ku ne Najeriyawa, aka ce eh su, sai a ce to ku wuce aljanna. Kun san Fir'auna dai an ba mu labarinsa, zai gabaci mutanensa ne a ce su wuce wuta. To ran da aka zo da Najeriya su ce mene? To wani misali da nakan daɗe ina bayarwa, tana yawan mutum ce dukkan sa ya daure shi, ai Allah ba zai kira mu da sunan ƙasa ƙasa ba, zai kira mu da sunan addini ne. To mu kaddara haka nan, mu je a tunaninka. Idan aka zo ranar kiyama aka ce ina musulmin Nijeriya, sai duk muka tafi muka ce kama, sai ce ku ne musulmi? Eh, to ku wuce aljanna. Kuna tsammanin sauran da waɗanda suke ba musulmi ba su ma za a ce su wuce aljanna tare da mu? Ina tambaya ne, wani wanda ya karatu kowaye shi ya ce mini eh, wanda suke ba musulmi na Najeriya su ma za a ce su shiga aljanna? Ina son wani mara kunyan malami ya ce haka ne, ya ce ko su ma wanda suke ba musulmi tun da mun zauna lafiya da su, su ma za su je aljanna sakamakon zaman mu lafiya. Ya san ba zai iya faɗa wannan ba, don ya san aljanna haramun take ga kafiri har abada, ya san da wannan.
Da nassin Alƙur'ani da nassin hadisin Annabi, kafiri bai da rabo aljanna. To a wannan lokacin, saboda Allah, da za a ce musulmin Najeriya su wuce aljanna, ba a cuci kafiran Najeriya ba? Tunda a nan me muka ce musu? Mun ce musu mu haɗu mai ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba bambancin addini. Haka muke ce musu, a zauna lafiya. Haka Allah ya kaddara addinanmu daban-daban ne, duk mu zauna lafiya. Da ya ga dama duk da ya mu kirista, ko da ya ga dama duk da ya mu musulmi, amma sai mu daban-daban, duk mu zauna lafiya, mu zauna lafiya. Mu kaddara haka aka ce, anya ba a cuce shi ba? In yaran nan aka ce shi je wuta, ai zai ce ka cuce shi. Da tun a duniya sai ka gaya masa addini na gaskiya, in ya so ya bi ya tsira, in ya ƙi shi ya ja ma kansa. Don haka Allah ta'ala ya umarce wa qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ku kai mutane gaskiya daga wajen Ubangijinku, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Kaga in ka faɗa mutane gaskiya tsakani ga Allah, kace kai in ga maka kai maman baby, ke maman baby, ku gane Allah ya aiko annabi da sako, kuma ya ce wannan za a bi a tsira, kunji kunji kunji, amma fa ba dole ba ne. In ka bi ka tsira, in baka bi ba za ka gamu da Allah. In ya ce a ƙyale ni da abin da na gada, ba ka fita haƙƙinsa ba ko? Kuma ko ya ce haka ne zaka ƙyale shi ne ka ce to yanzu kai gadon ka, ni in yi nawa, mu zauna daidai wa daida? Ai ba haka annabi yayi ba. Da haka nan yayi da ba a kore shi daga Makka ba, da bai hijira ba. Da ya ce Qurayshawa su yi addinin su, shi ma ya nasa, kowa a zauna lafiya, da ba su kore shi ba. Ya ce ai addinin musulunci ne, ya ce addinin sa shine daidai, nasu ba daidai ba ne. Suka ce lallai ya zo da fitina. Kuma da Shehu bai da sarakuna ba su faɗa da shi ba, da ya ce kowa ne ya al'adan shi, in yana bukatan al'ada shi amma zai koma waje ɗaya ya shari'arsa, da sun zauna da shi lafiya. Ba shine zaman lafiya ba. Zaman lafiya shine kai ka zauna akan addini, ka zauna da wanda yake baya ba akan addinin ba lafiya akan haƙƙinka. Ko ba lura da abin da ke faɗa ba? Ban ce ana tilasta mutum ya zama musulmi ba, amma shi musulmi dole ne ya musulunci, dole ne musulunci. Ba shi daga cikin haƙƙin waɗanda ke ba musulmi ba mu aji addinin mu don mu zauna da su lafiya, ba haƙƙin su ba ne. Ko a tsarin su da suke ce ma demokradiyya, suna cewa majority rule ne da minority right. In majority rule ne da minority right, to musulmi yana da yanci shi a gudanar da ikonsa a kan addininsa, ya ba wanda yake ba musulmi ba haƙƙinsa. Amma abin da suke ce mai shine musulmi ya aji addininsa waje guda, kar ya kawo musulunci, domin zai kawo rarraba. To tambaya ita ce, ina aka samu wannan hujja? Daga abin da Bature zo da shi wanda ya daidaita kanmu, amma ba abin da muka gada ba. To in yayi mu mutane sun ji yayi musu, to mun san cewa akwai mushkila. Kuma kiran da muke kenan. Alhamdulillah, ba mu taɓa buɗe bakin mu muka ce wani wanda mai shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah muka ce ya fita musulunci ba. Ra'ayin mu ba ne, ba abin da kuma muke cewa kenan ba. Bai hasir ma abin da ke cewa alhamdulillah Allah ya mana baiwan mu musulmi ne, amma jama'a mu dubi addinin nan mu komo gare shi, abin da muke cewa kenan. Domin shine mafita gare mu duniyar mu da lahirar mu. To kuma tana iya mutum ce kai wannan magana da kake faɗi duk gaskiya ne, amma ba zai yiwu ba. Akwai masu cewa haka ne, to mu kaddara haka ne, ba zai yiwu ba. To in kai kana ganin ba zai yiwu a dawo da addini iko ba kamar yadda ya yi da, to kai ka ce ka tsaya kyam akan addinin ka ce a dawo har ka mutu. In ka je wajen Allah sai aka ce ya aka yi baka addini, sai ka ce ya Rabbi na ce a zo a yi addini suka kibi, ni na tsaya kyam har na zo nan gare ka. Ai ka fita ko? Ballantana kuma ma ba mu yarda da ba zai yiwu din ba. Zai yiwu. Saboda mene? Saboda Allah ne mai yiwuwar da shi. In ko ka ce ba zai yiwu ba, sai in muna da tambaya, ya gagari Allah? Allah ba zai iya ba? In ka ce mana eh Allah ba zai iya ba, to eh ba zai yi ba. Amma ni na san ba abin da ya gagari Allah. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu in shikenan kun fa yakun. Al'amarin Allah sassauƙa ne kamar kiftawan ido, amma ba zai mana dole ba. Mu ne za mu tashi mu ce muna son addini ya taimake mu ya dawo mana da shi. A wannan lokacin ne ko za a ga zama lafiya. A lokacin da za a mutunta ɗan adam a darajar da Allah ta'ala ya masa. A lokacin ne za a ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. A lokacin ne shi ma wanda ya zaɓi ya yin addinin musulunci zai ga adalci. A lokacin ne za a zauna da shi lafiya a ba shi haƙƙinsa. Domin ku musulmin farko sun gwada wannan. Sun zauna da wanda ke ba musulmi ba lafiya, sun ba shi haƙƙinsa. Sun kare shi da jininsa da dukiyansa da mutuncinsa.
Har ko musulmi ya taɓa sai ya biya. Kai ko giyan zimmi musulmi ya zubar sai an tilasta mashi biya, ko aladen sai kashe sai ya biya. In akwai shari'a, don na farko haka suka zauna, ba a tilasta mutum addini, amma ba a barin addini. Mu yanzu abin da ake ce mana shine mu bar addinin mu, mu aje shi waje guda, saboda ba zai yiwu ba. In muka ɗauko za mu yi, za a yi rigima, saboda ka mu aje shi waje guda. To mun ki, ba za mu aje addinin mu waje guda ba, shine mu duniyar mu, shine mu lahirar mu. In ya so wanda duk ya ji abin bai masa ba ya tafasa ya fashi, ba ma shayi dinsa, illa iyaka kenan, magana kenan. Tana yawan mutum ce to har ya zuwa yaushe ne kana ta cewa zai yi, yaushe zai yi? Sai mu ce mun bar ma Allah sani, ba mu san wannan ba, amma mun san zai yi. Akwai wani kwanakin ma muna gana cewa ai kun daɗe kuna ta da'awa yau shekaran 20 da yan kai kuna ta har yanzu ba ku kai ko ina ba. To wannan namu ne, baka ji an ce Annabi Nuhu ya zauna cikin jama'ansa shekara 50,000 ba? Yana da awa, ya canza ne, kullum yana kiran mutane na cewa su zo ga addini, ba su ansa ba, shi bai fasa ba. Shekara 50,000, 950 kenan Annabi Nuhu yana da'awa bai fasa ba. Su mutanen ba su imani ba, shi kun bai ce to tun da ke ba ku imani ba bari in wuce da'awa in yi hijira, ko kuma bari in ɗauko takobi in muku jihadi. Bai ce haka nan ba. Da'awan ya dunga yi, ba su ansa ba, shi kun bai fasa ba. Har Allah ya ce to tunda al'amuran haka nan ne bari a halaka su a huta, sai wanda ya tsira tare da kai a jirgin ruwa. Jirgin ruwa ma kamar yadda bai ba ɗansa na cikinsa, ko kuma ɗansa na cikinsa guda ɗaya wanda ya kangare bai sami shiga ba. Saboda haka in annabin Allah Nuhu ya ɗauki shekara 50,000, mu ba mu ko 50 ɗin ba mu ɗauka ba. To in ya so mu ɗauki 50 ko mu wuce, ba za mu daina kiran mutane ba har sai sun dawo. In ba su dawo ba, ba laifinmu ba ne. Laifinmu shine kar mu kira. Laifinmu shine mu fasa kiran, mu shiga da su mai abin da suke yi. Laifinmu shine mu roƙe su mu ce a zauna lafiya, shine kowa ya aje addini waje guda, mu haɗu a matsayin 'yan ƙasa wanda ba hujja daga wajen Allah, wanda shine yanzu ake yi. To kuma wannan matsayi da su mutane suke ganin zai kawo masa zaman lafiya din, ya kawo musu kaskanci ne da walakanci da tozarta, har jinin su ya zama arha, ana shekar da shi duk a lokacin da aka ga dama, ba a sami zaman lafiya ba. Alhali da can an zauna lafiya din. To dama dai a lafiya nake, shi yasa nake ta maganar zama lafiya. To amma a gane abin da ake nufi da zama lafiya, wanda alhamdulillah shine ma sunan addinin nan, Islam, kuɓuta. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi shine wanda sauran musulmi suka kuɓuta daga hannunsa da bakinsa, wato ba zai zalunce su ba. Kuma musulmi shine wanda saura suka kuɓuta daga sharrin. To abin da ake ce ma akasin zama lafiya shine fitina, wanda Allah ta'ala ke cewa wal fitnatu ashaddu min al-kufr. Fitina ta fi tsanani akan kafirci. Fitina shine a zauna ba a bisa tsarin addini ba, ba bisa shari'ar Allah ba, wanda su mutane suke ganin kamar ashaddu min al-qatl, kai zan ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl, wanda suke ganin cewa shi kamar shine zama lafiya. To fitina sunansa, kuma gara shi ma da yaƙi ya fi tsanani kai zan ce akan yaƙi. Wato inda ana yaƙi da ake ba a zama lafiya. Wato in ka ji shiru ba shine zama lafiya ba. Kun gane? Shiru ba shine zama lafiya ba. Abinda ake nufi da adalci da zama lafiya shine a ba kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, to sai a zauna lafiya. Amma matukan ka take haƙƙin wani ka zauna akai ka ji shiru, to ba an zauna lafiya ba. Wata rana zai balli, kamar ka dasa nakiya ne ka cinna mashi wuta, kai zaman ka ce har yanzu ai ana zaune lafiya, wutan ko tana zuwa tana waje zuwa wajen nakiyar, jira ake yi. Ran da ya kai can ka ji dara. Ran da ka take haƙƙin mutane ka ce masu san ba za a yi ba, ba a dawo haƙƙinsu ba, ai shiru, ka ji shiru, to ba za a zauna lafiya ba ne. Zai balli wata rana. Muna ganin cewa akwai iyaka ga zai za a dinga zama a ƙasar nan ana ce ma musulmi ba daidai ne su yi musulunci ba. Ana zaune ne akan bam wanda ke jiran fashewa. Domin akwai iyaka ga yadda za a dinga ce musulmin ƙasar nan ba daidai ne su addinin su ba. To ala halin ina iya karkara magana da cewa sassauƙan magana, In wasu yadda ake zaune ya yi musu, suna jin tsaf, dun duniyarsu ta yi musu kyau. Ni ban gama duniyar ta yi musu kyau, amma in ta yi musu saboda abin da suke samu, to mu ba ta yi mana ba. Muna ganin ba mafita gare mu duniyarmu da lahiranmu sai komawa ga addininmu. Kuma za mu tsaya ƙyan muna kira, kuma ba za a taɓa kwama kyalan tare da mu ba a yayin da muke kira har sai in addini ya dawo, ko kuma mu gamu da ajalinmu a yayin da muke kira ɗin. Da fatan Allah ya sa mu amfana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Baika. Garin lafiya ya ɗau baki saboda Mustapha mai albarka. Saboda wa'azi kan addini da zaburar da al'umma a haka. Cikin daren gaban baƙonmu Alzakzaki kogin albarka. Magaji wajen Shek Usman ɗan Fodiyo jini mai albarka. Almajirin gidan Ayatullah Almusawi jikan mabruka. Habibin mu gwarzon almahadi mujaddadi ga dinin mai Makka. Habibin mu gwarzon almahadi mujaddadi ga dinin mai Makka. Dalilin zuwan malam shine gidauniyar asusun albarka. Gobe da sahe ma sha hujjoji na taimako ga dinin mai Makka. Kai shimfiɗar zuwa wannan shiryar balo-balo a fili ba shakka. Ka fara godiya gun mai hikima da ya mu ‘yan adam duka ba shakka. Sannan ya yi mu masu biyar Allah Islamically wannan harka. ضربت بأمثلة شتى لتأخذنا في ذي الحركة. توضحت شيئا فشيئه فمالا لإدراك الحركة. حتى قلت لا شيخ ها هنا وها هناك إلا هاك. Ni kam hatta qultu la shaykha hahuna wa hahunaka illa ka haka. Wa anta alwahid alladhi wuhib dirayatan litajdid alharka. In tun ran gini tun ran zane a haka Rabbu yayi ka dukanka haka. Lasta muktasib sibgullahi sabagaka bidayatika haka. In ko akwai da mai cewa a'a to ya fito ya dakushe zancenka. Habawa Imam hadarin ƙasa ne mai kabido ka kwashe kayanka. In ka ƙi yanzu teku ta kwashe ka ta kai ka inda za ta wahalshe ka. Mu kauɗiyan halas mun ma bai a ka karɓe ta shehu ka karɓe ta domin mai Makka. Ka samu addu'a domin mu dake a hanyar kakan wannan harka. Dan ɗan Hassan, dan ɗan Hassan Imam, dan ɗan Hassan, domin ɗan Hassan askar mahadi jika ga Fatima almabaruka.
Assalatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Yanzu na cewa gobe in Allah ta'ala ya kai mu za mu taru a wannan wuri ƙarfe 9 domin gabatar da gidauniya. Don haka ana sanar da kowa da kowa ya zamanto ya halarci wannan muhalli cikin shiri domin al'amari ne na kuɗi. Fatan mu shine Allah subhanahu ta'ala ya kasance tare da mu. Malam kuma Allah saka mishi alkhairi ya kuma kare mana shi. Muna gayyatar Malam Mahmud Turi, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Allah ta'ala ya yi mamalin kyakkyawan sakamako duniya da lahira akan wannan ɗawainiya mai yawa wanda yake mana. Kuma abin da muka ji a wannan dare Allah ta'ala ya sa ya zama guziri a gare mu duniya da lahira, ya zama hujja a gare mu ba a kanmu ba gobe kiyama. Kuma kamar yadda muka taru a wannan bigire, Allah ta'ala ya tayar da mu a cikin rahamansa ƙarƙashin jagorancin malam tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a aljannansa na firdausi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن والاهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم ودمرهم تدميرا واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم إنا نرغب ونتوسل إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه وما قصرنا عنه فبلغنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.